'Yan uwa, an mun wani tambaya, tambayan na ce to insha Allahu ku zan turo mawa, amma kuma me zan ɗan ba da misali saboda me dukkaninmu kowanne ya fahimci yadda bayanin yake. Tambayan da aka min shi ne, Malam Ibrahim, don Allah mene ne zan dinga siyarwa? Tambaya na aka yi. Na ce to ni ban cika son in ba da shawara akan ga abin da mutum zai siyar ba, saboda me akwai abubuwan da ya kamata a kalla kafin ka ba mutum shawarar ya je ya siyar da kaza. Amma abin da na fi yaƙini a kai shi ne ina ba mutane shawara da su je su duba abin da ya fi riba su siyar. Sakamakon wasu kuma suna ganin cewa a'a, abin da mutane suka fi siya shi za a duba, wai saboda me kayanka ya maza maza ya ƙare ka saro wani. Ni kuma na ce a'a, a duba abin dai da aka fi samun riba. Misali, mutum ne nan yana siyar da kayan shi, kuma riban da yake samu duk guda ɗaya da ya siyar riban ₦10,000 ne. Shi kuma wancan riban ₦1,000 yake samu, amma wannan mai samun riban ₦10,000 sai ya ɗau satuttuka ba a zo an sai kayan shi ba. Shi kuma wancan kullum har layi ake mishi ana zuwa a sai kayan shi, mai samun ribar dubu ɗaya ɗaya kenan. To a wata yanzu misali, kai mai sai da ribar ₦10,000 goma goma, in kana so ka samu ribar ₦100,000 a wata, mutum 10 kacal za ka siyarwa da kayanka, amma za ka samu ribar ₦100,000. Shi kuma wancan mai ribar naira dubu ɗaya ɗaya, mutum 100 zai sayarwa kayan shi kafin ya samu ₦100,000. To don Allah tambaya, mutum 10 sun fi sauƙin samu ko kuma mutum 100 ne suka fi sauƙin samu? Ban sani ba ko kun gane tambayar. Idan kun gane, ku amsa min ita a comment section. Sannan kuma kar ku manta ku ba ni amsan tambayan, shin ni ne akan daidai ko kuma ba ni ba ne akan daidai, amma fa da hujja. Yawwa, yanzu ina so mu ƙari juna ilimi ne, ni ma ina so in ƙaru daga gare ku. Na gode, sai na ji ku. Assalamu alaikum.